Masu kallo da saurare, kamar yadda kuka sani, a kabilar Gbagyi kabila ce wacce ke da matukar tasiri da kuma tarihi a arewacin Najeriya. A kowane ranar 25 na watan 12 na kowace shekara, wato Kiristoci kan gudanar da biki na da tarurruka na murnar wato Kirsimeti. To hakan yasa biyo bayan wannan biki da aka shirya na Kirsimeti, wasu daga cikin matasa na kabilar Gbagyi a kowace shekara sukan shirya wato wasanni na murnan wannan yare na kabilar Gbagyi. To hakan yasa mun garzaya wato garin Barakallahu, inda muka yi kicibus da wayannan matasa na kabilar Gbagyi, ana ta raye-raye, ana ta wato wake-wake saboda murnan wannan rana, wato na murnan Kirsimeti. Ku biyo mu ku ga yadda muka wato ga yadda ake ta famar cashewa wato al'adan kabilar Gbagyi.
Wato, abin da kwaji ya faru na aiki. Daidai ba zai iya ba. Yanzu ya za a yi? Kaga dai da dai da ne lokacin da rayuwa yake rayuwa, muna da iyaye a gari, sai kaga an samu tsoho guda ɗaya mai faɗa a ji. Amma yanzu fa, yanzu fa akwai wayannan mutanen ba su haɗa kai ba, kana ganin zai yiwu? Ga dai yana nan yana cin mulkin shi a kujera, zai iya zama kujerar shi. To bari mu ga ikon Allah. Tsoho a gari kenan wanda in ya ce eh, to ya zama eh. In kuma ya ce a'a, ya zaunu, don a lokacin ana biyayya da shi. To bari mu ga ikon Allah. Yaya za a yi su tada wannan bagidajen da ya zauna a kujerar nan? Suna shawara, tunda ɗaya da ɗaya ba su iya ba. Yau sun tuna akwai tsoho. Ashe abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya yau shine ba mu da tsofaffin da muke respect. Yara ɗaya ya zagi uban shi, in ya ga uban wani ma ya zage shi. To azakwe he shabe he hajibo. Azakwe le na ena biya kasa shi ba ya gaba momo. To wanda da le fila shi shi. Ge wala ba yi shi. Fe gi he kiya ba nga sin kpeje. Fe bo kuni ye e do nyi wo gaba kuni shawara. To ibe da yake shawara wa gaba ni kuwa kutunu lo. Amma ya ga ya zakwe ya sha se shi wa ge. To bi bi ko agun sun shi ba wa da jogo. Allahu akbar.
To, n hayi de fugba la shifi, zakwoi ku ɓe da, ozakwoi pita wo ku mwamwa gaba. Yanzu ɓa la gode, ɓe la ɓwa dna to, ɓe la nukwoi ya, ɓe la gbe ye ɓe to. To yi ɓe la ya gye ɓe ko ɓe ɓa le gbe do, ɓa la wo shi yna. To ɓa la wo shi yna na ha ya gye ɓe. Ɓa shi wo ya gye, she ɓe ɓa shi yna wu. Tunda zakwoi wo la ɓa yi zhi, wo ku da ɓa. Nge do ho nyi ho zna ya zna yi, to ho ɓa nukwoi gnu ya. Ha ye gbe gudu gnu, ha ɓwa dna gudu gnu to la ha ɓwa ko. Ɓa she che wo shi yna to wo kpe. Ɓa dna wo ɓwa do nu. Ye ɓe la wo shi. Ye ɓe la wo shi yna. A wo fi a banza ma ɓe la wo shi yna. Kpare kwana. Egbe kuku. Kai Agbagyi, feli ɓa ɓwa mana. Feli ɓa ɓwa. Feli ɓa ɓwa. Feli ɓa ɓwa. To ala gama. Ɓe ko ko ji ko wuri ge. Binya yi ɓa zna eyi rayuwa. Yi ku ya zhi.
Yes, thank you very much. Da Allah mu tafa musu, da Allah mu tafa musu. Wani jeje.
Yayi, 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 za mu ga yadda ake al'adun auren Gbagyi. Yes.
Ke ki rufe ne mana. Ba sai kin shiga ba, ki rufe haka. Ki ja shi.
Tana bayani da cewa yayin da aka yi auren da lokacin kakanni-kakanninmu, ga wanda ba sa ji abin da take faɗi, shine take wannan bayani da cewa za ku gani lokacin da ake yin auren da aka sa mace ne, wato budurwa a turmi, akwai alamun da zai nuna in budurwa ta fita a gida lafiya kalau ba tare da ciki ba, zai nuna alamu a turmin nan.
Agbagi, Agbagi leya. To, enya ho da kpe ŋkoko ho.
Gaskiya ne.
Tinya ho da kpokpo ŋkoko ho. Kuma kafin za da wo hi bo za da guli shi. Wani abu ne a nan gurin da mutane suna ganin ba su san menene ake yi ba. Amma abin da ake yi a nan gurin shine auren Gbagyi a da shine auren church yanzu. Domin ƙarya ne a sa ma yarinya wedding gown wanda wani namiji ya taɓa mata bakus. Yarinya da zaka ga an sa ta a turmi haka, 100% sure da cewa namiji bai taɓa kusanta ta ba. Ba yanzu da ana auren wedding gown, yarinya a cikin wedding gown amma an riga an taɓa ta. To wannan shine al'adun Gbagyi a da. An ajiye ta ne a turmi nuna ma saurayin da ba zai ɗauki yarinyar da wani ya taɓa ba. Yanzu a nan gurin akwai wani mataki na biyu da za a yi. A cikin
To, aza yi sai be ya la ko ko la yi la na ba ko yi. A ta ji a wala ta yi za bi ta shu. Ke yi bi si ya bi ba la wala za la wala ta ke a bi ta ya za lo a sa sa na ni na iyaye ya ba ba. So yi ba ya ha bi ta ba sa sa ji na yi. Ba lo da bi da bi da nu ba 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 la da ni ba ba. So ala sa wala shi la wa ba. Ya ba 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 za, ba ba ji ba za, bi ta ba ji ba za, bi kwa shi. Na iyaye ban, a iyaye ban ba ji ba za, bi kwa shi gaba bi.
Wato bayanin da take yin shi a dunkule a nan gurin shine, a al'adun Gbagyi, yaro bai isa ya ce ma yarinya gashi ba uban shi bane ya neman mata aure. Sai uban ya neman masa aure tukuna. Kai, in aka kai wani wuri ma akan ɗauko ta a kawo gida ba tare da saurayi ya san yarinya zai aura ba. Abin da aka yi kenan, shi yasa kuka ga an lullube ta don kada a gani. An yi shi ne saboda ba a son saurayin ya sani. Amma yanzu nan a cikin iyayen saurayin, ɗaya daga cikinsu zai tashi sai ya je neman ma ɗan shi matan da zai aura. Bismillah. An dai yi shi ne ku gane saboda a can ba gemu.
Da ka ko te mata fi da te le nu wa to. Nu ha te ka ne. Ma ya ge. A ga ha shawara ni ga ha be. A kwa mi.
Daga mu buganu.
Haba.
Oho yi huye wani, mu kuje wo tiri chilo.
Kai.
Wo tiri chilo.
Damuwa ti ga.
Anu? Yawwa.
Ko ko ta na.
Ta.
Da ma da ma kuje me ta. Na ka Ya ku shawara.
To. To.
Be a ce ko.
To. Anu? Yawwa.
Na ma ba da mun.
Abe wada?
To.
Mbe na na pinu, mbe tina kwa ta mi kwa shi ni ha hai.
Kuma daga gabas, kudu, arewa, yamma, gabas, ku kuka sani. In dai rana ya fito daga nan sai ya sauka daga nan. Ta yi shi sau uku. Yanda suke yi. Sai a jefa, wanda ya kama shi ne aure ya kama a kan shi. Wani ya kama sa'a ne. Da ma za a she a wuri na ne kama. Yawwa. To, yanzu za a sa mata yaro jariri a hannu, ana wishing mata. Shi yasa.
Da hi shi la da ana hi mula.
Yawwa.
Aku mula kpe nuwa. Abe tu mula bi za nu gbayi. Eshe ko ba lokaci wo bi. Wo ba ku nu gbayi ni ma tu wo ko nu hayi. Wa vusi che wa le mu wa la ango gbe. Shi wo ba la ango gbe na ango ba ka gu ba hayi. O wa bo ja ango ba ka be nuwa na ko nu. Sannan ha ba ka ango gbe.
Tana magana tana cewa wannan ɗan da za a bata, ana nuna mata da cewa ba bararriya a gidan aure, inda Gbagyi ne. Ta tashi da gudu, ta shiga ɗakin ta kenan. Yanzu ango zai zo, shi ma ya zauna, sai a wasa mai ruwa, a yi wasan tabo. Yanzu kun ga yaron da ta tafi da shi da gudu ɗin nan, an ba ma saurayin yanci kenan, in ya koma ɗaki kada ya sassauta. Wannan dariyar mene kuma na yi? Yawwa, ango ya zo zai zauna. Ina, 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 ku yi mashi yadda ake yi. Ina abokin ango? Wani ya fito kawai, abokin ango. Wani abokin ango, je ka. Wasa mai ruwa. Wasa mai ruwa, wasa mai ruwa. Kaɗan, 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 kaɗan. Yawwa, haka ake yi da ango. Yawwa, ya tashi da gudu kenan. Za a ci gaba da wasa. Ka gani? Kuma mu a lokacin ƙarya ne a ce abokanan amarya da suka zo rakiyar amarya sai sun yi wata. Bai isa ya je kusa da matar shi ba, ko sata zai yi, sai sun tafi gida. Amma yanzu ana bachelor eve suna nan suna.
Allah mu tafa musu, Allah mu tafa musu, mu tafa musu, mu tafa musu, mu tafa musu.
Gaskiya ba zan faɗe shi ba yanzu sai an siya. Gashi nan ƙwaya biyu, ba ta yi shi da yawa ba. Na dai gaya muku tun farko, Bature ya ga Gwari ya yi tuwo mai kyau, sai shi ya sarrafa nashi, sai ya haɗa da fulawa ya zama cake. In ka ci wannan ɗan acid acid ɗin da ma ya kaga kana zawo. Mu a lokacin babu shi. Mai girma sarakanmu da suke gaban washi, idan na karkace a hanya, in ka same ni a gida ka gaya min da na karkace. Wannan shine sabulun Gbagyi. In ka kai shi gida, wannan ka gan shi haka, zai yi wanki daga nan har tashin sara bai kare ba, in dai ba wanki ake yi da shi ba. Abin da nake so a nan gurin haka, ina son 3,000 ne a nan gurin. 1,500 500. Kuma a 500 500 nake so a haɗa mutum shida a siye shi. Washi ya san abin da nake magana. Kafin mu ci gaba. In yaro ya yi abin kirki, ka nuna mashi ya yi abin kirki.
Gaskiya ne.
Yawwa. Idan a sarakanmu a nan gurin sun san abin da ake ce ma sabulun Gbagyi, Allah taimake ka. Kana iya tafiya da shi, kana iya tafiya da shi. Kuma ka je, wannan zai ma wanki har shekara mai zuwa, in dai baka yi amfani da shi ba. Yawwa. Ya siya guda biyun nan ya siya. Ina tabbatar muku, na rantse da Allah, idan har bai yi amfani da sabulun nan ba, sai ya kai next year this time around.
Amma ka ce?
Yawwa.
Ka ce?
Saura, eh?
Ka ce?
Baka ma ji ba kenan. Mama na, me wannan? A, bai kare ba, bai kare. A, sabulu? Sabulu ya kare. Bude wannan mu gani. Ki, menene a ciki? Oho. To kidan, ina zuwa, ina son mai unguwa da sarakai da suke nan mutum biyu su zo nan domin su bude. Ina sabulun da ake amfani da shi da? Za ka ji ana cewa sabulun Ghana, sabulun Cote d'Ivoire da wani buro ba. To a jikin Gwari aka gan shi.
Sabulun ka ajiye shi a ruwa daga farkon damina har ƙarewar damina yana ruwan nan, ruwa na dukan shi, baya this thing. Abu ne daban. Dan Ubangiji ka samo min ruwan sha. Suna budewa kenan, aka gama buɗe. Yawwa. A'a. To. Allahu Akbar. 'Yan matan duniya. To, mai girma kuku, ku zauna. God bless you. God bless you.
Gaskiya ne.
Wannan da ke ba typhoid, Allah ya raya mun kai. Ba typhoid. Amma yanzu na haka, wayo. Sabulu da yaranmu ba shi ne Oko ba? Ba shi ne Oko ba? In na ce coins, ba na faɗi Oko ba kenan. Rinse, a je a yi amfani da shi kenan. Shi kenan. Now, mata, an yi abin da za a iya yi. Yanzu, antina ɗin nan ku kulla mata ta je ta yi wanki da shi. Haka za a yi. Duk abin da ta baki ki karbo. Ki yaga zanin nan sai ki kulla. A'a, yaga shi sai ki mata kamar yadda ake yin cake.
Suna nan suna ci gaba da kulle.
Thank you.
Dama shi mai unguwa Sunday Sale ya gabatar mana da sarakai da suke a wurin nan.
Yes.
Kafin mu ci gaba, ko ba gaskiya ba ne?
Yes.
Don ya kamata a ce tuntuni ne. Yes, an yi haka.
Zo da shi da tawagansa gabaki ɗaya. Da Allah jama'a ku tafa masa. Jama'a ku tafa masa. Jiya jiya ni na inviting ɗin shi wannan bikin. Kuma ya ce mun, ya tabbatar mun zai kuma zo. Kuma ya kuma cika ya zo. Na kuma ji daɗi. Shi kuma na biyu muna da shi sarki na DITV da kuka gan ya zo, shi ma shekaran jiya ne na mai gayyata. Shi kuma ya samu ya zo. Na kuma ji daɗi. Mun kuma gode shi ma shi washi da ya zo tare da jama'arsa. Gaskiya muna ce muku mun gode. Da shi kuma sarkin farin gida, duka muna ce muka mun gode. Da shi kuma sarki na kuma Gadani, duka muna ce muka mun gode. Da kuma shi sarki na nan Gusoro, shi Sarki Muhammadu ya turo wakilinsa. Ita madam ɗin shi ita ne take nan, muna zama kusa da ita, ya turo ta, shi bai iya zuwa ba. Jama'a ku tafa musu. Jama'a gabaki ɗaya da suka zo nan lafiya, fata na yadda muka zo lafiya za mu kuma koma lafiya. Allah ya taimake ka sarki, lokaci domin ka da za ka samu ka ɗai mana jawabi wanda ya kamata kai mana. Allah ya taimake ka.
Ku tafa mashi hannu. Ku tafa mashi hannu. Mun ji daɗi sosai domin ire-irensu in suna shiga cikinmu za mu ji daɗi.
Duka ina mana gaisuwa domin wannan rana da Allah ya ba mu iko muka samu muka halarci wannan muhalli mai albarka, inda duka mu 'yan uwa muke haɗuwa mu zumunci, wanda aka daɗe ba a gan shi ba, shi ma a gan shi a yau. Kamar yadda mai anguwa ya yi magana, gaskiya jiya ne ya gayyace ni ya ce mun akwai rana da ake wannan taro Bagidi. Na ce mishi kuma ai in aka ƙabilan Bagi suka gayyace ni dole in amsa gayyata.
Tabbas.
Saboda babban abokina ƙabilan Bagi ne.
Allah ya sa.
Amma dai ban gan shi a nan ba.
Allah ya sa ba Bakano ba ne kai.
Amma na ga ita wakiliyar shi ta zo, saboda haka tunda ta zo, na ji daɗi ƙwarai da gaske, ƙila lalura ne yasa bai samu zuwa ba. Abu na biyu, na daɗe ina tare da shi tun 1977.
Subhanallah.
Aka sa mu a makaranta, amma ya ƙi koya min yaren shi. Saboda haka madam in ta je gida ta gaya mishi ya koya min. Dan ni ya iya yare na, ni ban iya nashi ba, baya yi dan saboda kada in koya. Saboda haka, abin da nake so in ƙara faɗi a gaba, mu a nan Rigacikun, an haife mu tare da ƙabilan Bagi ne, tare muka girma da su. Iyayenmu da iyayensu sun zauna lafiya, kuma mu suka rabu lafiya tare da iyayenmu. Kuma muna alfahari da ƙabilan Bagi. Duk inda ƙabilan Bagi suke, ƙabilu ne masu son zaman lafiya. Ana zaman lafiya sosai tare da su, kuma su ne ƙabilu a duk ƙabilun da muke da su a jihar Kaduna, babu ƙabilan da ya fi ƙabilan Bagi amana.
Kai jama'a ku yi tafi mana.
Saboda duk amanan da zaka ba wa ƙabilan Bagi, ina tabbatar maka ƙabilan Bagi ba zai ci ba. Suna da riƙon amana ƙwarai da gaske, kuma ba su da ƙyama. Kuma duk abin da ya shafe ka, kowane irin ƙabila ne, za ka ga ƙabilan Bagi, in dai kana tare da shi, to ƙabilan Bagi za ka gan shi ya zo. Kuma suna da ƙoƙarin taimako. A cikin ƙabilun da na sani, ƙabilan Bagi ne ba ruwan shi da wani addini kake yi. In ka zo neman taimako zai taimake ka. In ka ga bai taimake ka ba, to ba shi da abin da zai taimake ka. Saboda haka, mu mun san ƙabilan Bagi mutanen kirki ne. Shi yasa har yanzu duk abin da ake yi, za ka ga ana tafiya da ƙabilan Bagi. Kafin a ɗauki kowace ƙabila a yi tafiya na kirki da shi, sai ka ga da ƙabilan Bagi a ciki. So saboda haka ina ƙara jinjina wa ƙabilan Bagi, ba don abokina Bagi ba ne. Saboda haka ina kira da dukkanin wanda suka zo wannan wuri. Muna cikin wani irin hali na rayuwa. Akwai hali na kuncin rayuwa wanda mun sani, amma a matsayinmu na duka mabiya addinai ne, muna da littafi, mun san duk irin halin da ka gani, mun san daga Allah ne. So wannan jarabawa ne Allah ya jarabce mu da halin da muke ciki. Amma ina ƙara ba mu shawara mu ɗan gyara halayenmu domin Allah ya ƙara sauƙaƙa mana, domin wani abun halinmu ya jawo mana. Bayan wannan kuma, dangane da maganan da ya shafi tsaro, za a ga wasu abubuwa sun ɗan canza a wannan anguwan. So ya zama dole ne a samu wannan canjin. Dangane da abin da ya shafi maganan tsaro, za ka ga kana zaune a gidanka, wani ya zo ya ce ya ɗauke ka. Allah ya ba babanka da mamanka kyauta kai, amma wani ya ɗauke ka ya ce sai an ba shi kuɗi ya sako ka. So akwai abubuwa ire-iren wannan da yawa wanda muke so mutane su yi haƙuri, a riƙa bin dokoki na ƙasa, mu bi kuma dokoki wanda addinanmu suka sharaɗanta mana. Shi ne zai taimaka mana mu zauna lafiya, domin zaman lafiya an ce ya fi zama ɗan sarki. Da babu zaman lafiya, duka wannan wurin da muke zaune ba za a gan mu ba. So ina roƙo, kamar yadda muka san ƙabilan Bagi da zaman lafiya, muna roƙon su ƙara ƙoƙari wurin ci gaba da taimaka mana wajen hanyar da za mu samu zaman lafiya. A gurguje, saboda yanayin lokaci, a cikin waɗanda na taho tare da su akwai mai anguwa wanda shi ne Galadima Ɗan Masanin Zazzau, Alhaji Sani Badaru.
Sarakuna na wato garin Rigacikun ya halarci wannan taro, inda shi ma ba a bar shi a baya ba, ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya nuna farin cikinsa game da wannan taro da aka yi.
Sunana Abdullahi Badaru Sani Rigacikun. Ni ne sarkin ƙauyen Liman Sani Rigacikun, wadda ya ƙunshi anguwannin Air Force Base da wannan anguwa na Barakallahu da shi ƙauyen Liman Sani wanda ake cewa Rigacikun New Layout da anguwan Hazo. Wannan shine wanda yake ƙarƙashin kulawa na, wadda Mai Martaba Sarkin Zazzau ya bani sarauta kai, ni ne sarkin wannan.
Cikin ikon Allah, ranka daɗe, ka halarci wannan babban taro bayan gudanar da taro na bikin Kirsimeti. To, a kabilar Bagi a ɓangaren wato unguwar Barakallahu sun shirya taro inda suka baje koli na al'adunsu. Ka halarci wurin, ranka daɗe, me idonka ya gani, kuma me za ka faɗa ma masu kallo da saurare akan mahimmancin riƙe al'ada da kuma zaman lafiya, kamar yadda ka yi jawabi a wurin wannan taro?
Abin da zan ce, wannan al'adun da kabilan Bagi suka gabatar a gabana, fiye da shekara 30 na san suna gabatar da wannan al'adun, tun iyayenmu suke zuwa da mu har ya kai ga muna wakiltar iyayenmu, har yau Allah ya sa mu ne da kanmu muke zuwa ake yin wannan al'adun. Wannan al'adu da suka zo da shi a yau al'adu ne masu kyau, domin ko dukkanin addinai da muke da su a yau, dukkanin al'ada da ya zo addini ya bar mu akan al'adunmu wanda suke masu kyau. Al'adun da ba su da kyau ne shine addinanmu duka guda biyu, da na Musulunci da na Christianity, suka yi mana da nuni da mu bar wannan al'adun. Amma wannan al'adun da kabilan Bagi suka zo da shi, al'ada ne mai kyau wadda duka mabiya addinin Musulunci da su mabiya addinin Krista, musamman akan maganan aure, kowane uba yana alfahari da ya ɗauki 'yarsa ya kai ta gidan mijinta cewa lafiyan ta lau, kuma wannan koyi ne na addinan duka guda biyu. So kuma iyaye suna alfahari da 'ya'yansu su zama a cikin haka. So kaga ba al'ada ba ne wannan, addini ne.
Mun keɓe wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan taro, inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan taro da kabilar Bagi suka shirya domin inganta da kuma dawo da zaman lafiya a wannan yanki.
Ni ne mai unguwa Sunday Sale daga nan gangare Angon Waziri, Barakallahu.
Ya ka ga yanayin yadda taron ya kasance na wannan shekarar?
Gaskiya sauran shekarun baya ba ta fi kyau wanda aka yi wannan shekarar, kuma na ji daɗi yadda mutane sun haɗu. In ka zo ba za ka san wane ne Kirista, wane ne Muslim ba, saboda a yanayin bikinmu kai ma da ka zo ka shiga ka gani kowa da kowa namu ne gabaki ɗaya. Shi yasa wannan Barkallahu kaga aka sa mata suna Barkallahu, saboda yanayin zaman da muke a Barkallahu. Na gode.
To mai anguwa, wani kira za ka yi ma sauran kabilu domin su koyi da abin da kabilan Bagi na nan unguwan Barakallahu suke yi don ganin sun kirkiri zaman lafiya don a zauna lafiya a jihar Kaduna?
Gaskiya ina roko sauran kabilu daban-daban, duk inda kake kai ƙoƙari ka zauna da kowa lafiya, kuma kai ƙoƙari ko da yarenka ne ko ba yarenka ba, ko addinin ku ɗaya ko ba addinin ku ɗaya ba, kai ko mara addini, ka zauna da shi lafiya. Shine abin da mu muke so mutane su koye da sunan wannan Barkallahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Hawwa Muhammad.
Ya kika ga yadda taron na wannan karan ya kasance?
Gaskiya masha Allah, taro ya yi kyau ƙwarai da gaske. Sun yi ƙoƙari sosai. Wannan taron zai riƙa haɗa kan youth na Bagi. Gaskiya masha Allah, sun yi ƙoƙari sosai ƙwarai da gaske.
Ya kike ganin tasirin wato haɗin kai da zaman lafiya da kabilar Bagi ke shiryawa, musamman na wannan unguwa na unguwan Barakallahu?
Gaskiya ai a iya ƙabilun da na zauna da su, gaskiya babu ƙabila mai son zaman lafiya kamar Bagi. Gaskiya suna son zaman lafiya. Duk in ka zauna tare da su ba wani tashin hankali, suna da son zaman lafiya gaskiya. Ba sa son tashin hankali.
Menene kiranki musamman ga wannan sabuwar shekara da za mu shiga don haɗin kai a ƙara samun zaman lafiya a jihar Kaduna?
To, kirana ga wannan dai sabon shekara da za mu shiga shine a guji yaɗa maganganun da ba, yauwa, jita-jita da ba shine ba, don mostly shine yake jawo tashin hankula. To, matasanmu da manya da yara both, da Allah a guji yaɗa jita-jita da sauransu.
Ni ne mai suna Dogara Luka Tanko, Wanzhin Gbagyi, Asa Gbagyi Palace, Na karamar hukumar Chikun, an kuma ni ne sector coordinator Chikun Local Government, wanda yake ni ne nake riƙe da karamar hukumar Chikun. A wannan program da na zo na Day na Gbagyi, ni ma cikakken Gbagyi ne, haihuwa na a Barakallahu, girma na a Barakallahu.
To ya ka ga yadda taron ya kasance?
A taro ya kayatar, domin na duba na gane da cewa ana ƙoƙari a haɗa kai, a tsige duk wayannan ababai bambance-bambance ko ta addini to kabilanci. Kuma wannan taron ya nuna ƙauna, ya kuma nuna da cewa an tashi domin a haɗa kai, domin na ga sarkin da kanshi da mai unguwanninsa da tawagarsa, kaga ya nuna shi ma ya karmama wannan biki, inda kenan na gane da cewa akwai haɗin kai, domin na ga Hausawa, na ga kabilu daban-daban. Shi yasa na ce wannan bikin ta kayatar.
To a matsayin ku na wa'anda kuke shugabantan al'umma, ana dab da shiga shekara ta 2024, menene burinka kuma wani kira za ka yi ma al'umma musamman akan mahimmancin zaman lafiya? Duk da an san kabilan Gbagyi da zaman lafiya, amma wani kira za ka yi ma sauran kabilu da su yi koyi da abin da kabilan Gbagyi suke wurin zaman lafiya?
A wannan ko jiya akwai ɗan jarida da ya biyo ni gida, na kuma yi da shi a matsayi da cewa duka kowa ya tashi, kowa ya tashi domin mu tsige wannan insecurity da take faruwa. Kuma mun ba da gaskiya da cewa in Allah ya yarda, da yadda hukuma ke ba da gudunmawansa ta wurin su gani sun hadace an kuma kai ga karken wannan al'amarin da suke faruwa. Mun ji speech na shi commissioner of police, mun ji speech, mun kuma ga DPO sun tashi sun rarraba ma'aikatansu domin a ga an yi sallar nan lafiya. A wannan sabon shekara kuma shawaran da nake so in ba da shi shine wannan ya zama koyi ga kowa, kamar yadda aka yi bikin Kirsimeti lafiya, aka kuma haɗa hannu, za ka ga Hausawa da ƙabilu ana zuwa gidajen juna. Wannan kaunan ya nuna ya kuma farantawa al'umma rai. To ya nuna cewa in muka ci gaba haka, ina tunani da cewa sabon shekarar mu za mu gan canji da wayannan bambance-bambance na addini ko kuma kabilanci. To shawaran da nake son ba ma matasa game da shaye-shayen da suke yi da kuma ana amfani da su a hanyoyi daban-daban na informer ko kuma rashin kuɗi ya sa ka je ka shiga halin da bai da kyau. To in muka duba za mu gani da cewa duka abubuwan nan yana haddasa mana a nima sana'o'i. In baka sani ba, ka rungume wani zai koyar da kai. So muna kira ga matasa musamman, domin mulkin nan ya kamata a ce na matasa ne, amma har yau ba mu samu matashin da ya jajirce ya nuna da cewa wannan matasan mulkin su ba ne. Sai dai mu dole mu bi iyayenmu, domin iyayenmu ne za su samu hanya. So shawara ne ke ba da ake.
Sunana Mai Anguwa Sunday Isha daga Barakallahu. To taron nan da muka shirya kuji kowane shekara ne muke yin shi, kowane shekara muna tunawa da al'adun na Gbagyi. A rayuwa kuma da muke gaskiya, sa'an da aka shirya wannan buki, sa'an da muka taho muna tunawa da baya kuma muna jin daɗi.
To menene kiranka ga mutane?
Ga mutane, ina tuna ma mutane da cewa kowa ya yi ƙoƙari ga bisa ga al'adun shi, kowa ya dawo da al'adunsa wanda za mu yi tafiya, kowa wanda suke tasowa daga ƙasa wanda za su zo su gani.
Za a shiga sabon shekara, menene kiranka game da shekara ta 2024?
To kira na ga shekaran da za mu shiga 2024, ina roƙin Allah kamar da ya kawo mu daidai wannan lokacin ya taimaka mana yadda ya kasance tare da mu a sabon shekara lafiya, ya ba mu kuma zaman lafiya a ƙasar mu.
Ni ne mai suna Zaka Musa, mai unguwa na unguwan Jatau.
Mai anguwa, ka halarci wannan taro, ya kaga yadda taron ya kasance a yau?
Alhamdulillah, wannan taron ya zamanto taro mai farin ciki domin dubban mutane sun taru game da wannan taro.
Menene kiranka akan muhimmancin zaman lafiya?
To kirana akan wannan taron, mu da muka zama yaren Gbagyi ya kamata mu haɗa kai gabaki ɗaya, da yaren Gbagyi da wayanda ba Gbagyi ba duka mu haɗa kai domin mu gan zaman lafiya ya ci gaba a wannan unguwa. Ni ne mai suna Zaka Musa, ina so wannan yaren ta ci gaba ta yi abin da ya fi fiye da abin da ake yi a da.
Amma Zaka, ya kake ganin duk da cewa an baje al'adu irin na Gbagyi, matasanmu masu tasowa yanzu ba sa mayar da hankali akan al'ada irin na kowane yare ne? Me za ka faɗa akan muhimmancin al'adu?
To matasanmu na yanzu ya kamata mu mai da hankali ga al'adu wanda iyayenmu wanda suka bari, al'adu wanda iyayenmu wanda suke yi a da. Idan muka ci gaba da yin al'adu wanda iyayenmu suke yi a da, ina gan irin abubuwan da suke faru da matasanmu na yanzu ba za su kara faruwa da su ba, domin al'adu da iyayenmu wanda suke yi al'adu ne mai kyau wanda suke yi domin ci gaban rayuwarsu. Ya kamata mu ma mu dawo da wannan al'adun domin mu samu ci gaban rayuwarmu.
Sunana Yakubu Luka Maji Daɗi Barakallahu.
To kuna daga cikin wanda suka shirya wannan taro na wato Gbagyi Day. Ya ka ga yadda taron ya kasance?
A gaskiya kai ma da ka zo nan a matsayi madadin DITV Radio, kai ma idonka ya gane ma abin da ka gani a nan. Abin da al'umman Gbagyi, matasan Barakallahu suka shirya, sun yi shi ne yadda muke wannan bikin waɗansu wurare ba a iya yin shi. Amma ka zo ka gan taron jama'a saboda zaman lafiya da aka san Barakallahu da ita, ya sa kowace kabila tana nan Barakallahu domin zaman lafiya. So kowane shekara kamar haka al'ummar Gbagyi matasa sukan shirya biki kamar haka domin nuna farin cikinsu da zaman lafiya a Kaduna State.
To menene kiranka akan muhimmancin zaman lafiya?
To ina kira ba al'ummar Gbagyi kadai ba, duk wace kabila da take a Najeriya, a Kaduna State, duk inda ka iske kanka ka nemi zaman lafiya, domin duk zaman lafiya ita take kawo a iya yin addini. Ko a gidanka in ba zaman lafiya ba za ka iya kwana a gidanka ba. So ina kira ga al'umma Barakallahu, Kaduna State, Najeriya gabaki ɗaya da mu yi koyi da Barakallahu domin zaman lafiya.
Sunana Comrade Sunday Tanko Aliyu, ni ne kuma Youth CAN Chairman na Igabi Local Government.
To ka halarci wannan taro, duk da ba sai an tambaya ba, da ganin ka an san kai ma kabilan Bagi ne. Amma ya kaga yanda taron ya kasance a yau?
Gaskiya taron gaskiya ya kasance da armashi, wanda muna farin ciki da wannan ranan da Ubangijin Allah ya bamu wannan ranan, da har ya sa wayannan matasan sun duba sun gani lokaci ne wanda suke shiryawa kowane shekara su gani sun haɗa kawunan juna domin a yi zumunci tare, wanda ba su nuna bambanci ba, domin su gan sun jawo jama'a daga kabila daban-daban su zo su kalla abubuwan da suke yi wanda yake kumshe da abubuwan gargajiyan Gbagyi. Kuma muna farin ciki da wayannan abubuwan tunanin da ake ɗauka domin a dinga gani ana ɗan farfada, ana nuna ma wayanda suke kasa da mu, domin su samu su ma su gani abin da gargajiya suke yi, su ma su yi koyi da shi saboda su ci gaba da shi.
Matasanmu na yanzu wasu ko suna jin kunya ne, suna ƙoƙarin mantawa da al'adu kowane ƙabilu daban-daban. Me kiranka ga matasa akan riƙe al'ada, musamman gashi ku kabilan Bagi kuna inganta wannan al'adu naku na kabilan Bagi?
Eh to, abin da yake sa yawancin matasa suna mantawa da gargajiya, saboda abubuwan rayuwa ne ta civilization ne ya shigo. Saboda yanzu kowa ya manta da cewa yana da gargajiya wanda abin da ya kamata a riƙe. Da cewa ana yin wasu abubuwa makamancin haka loto-loto a kowane lokaci, to shi zai sake sa matasa su kuma gane da cewa eh, wannan al'ada nawa abu ne wanda zan riƙe shi ƙarfi da wanda zan yi aiki da shi domin me nuna ma yawancin mutane ga abin da nake tafiyar da.
Yanzu menene shawarwarinka a shekara ta 2024?
Eh, shawara na a shekaran 2022, 24 shine gaskiya kam yanda muka zo wannan wasa na al'adun gargajiyan Gbagyi, to muna addu'a su ci gaba da yinsa su domin me a jawo juna, domin ka gani wayannan abubuwan an zo an yadda shi, wanda har abubuwa suke faruwa, suna faruwa, an kasa cimma buri yanda za a samu matakin abubuwan rayuwa. To shi yasa yanzu ya kamata ina ba da shawara matasa su tashi domin me su yi abin da ya kamata, su koyi abin gargajiya, kar su bari su yadda gargajiya, domin don sun yadda gargajiya to shine yake sa wasu abubuwa suna shigowa ba mu san ina ne muka dosa.
Menene kiranka kan muhimmancin zaman lafiya?
Zaman lafiya na shine mu haɗa kai, mu kaunaci juna, mu kuma haɗa kai, wato kenan mu zama unity ga juna, kan mu ce mun ware kanmu da Musulmi da Krista da kowane al'ada, mu gani ya za mu yi mu haɗa kud da kud zumunci tare da juna domin mu gani yadda Allah Ubangiji zai taimake mu. Yawwa, na gode.
Sannan shi sarkinmu ya ɗauka ya ɗan gutsura kaɗan ya ji yadda take. Yawwa, kaga traditional yayi. Yawwa, ka gani? Sannan kaga wannan tuwon.
To masu kallo da saurare, bayan mun zanta da wayannan shugabanni, mun ji ta bakin wasu daga cikin wato matasa da iyaye na wannan kabilar Bagi wanda suka nuna farin cikin su na wato ganin wannan rana da suka shirya biki domin wato kabilar Bagi.
Ni ne mai suna Mondi Sale daga Barakallahu. Gaskiya mun ji daɗin wannan taro sosai kuwa. Wannan taro ni ne na zama chairman nasu, amma yanzu ni ma na sauka, zan ba ma wani ne.
To, duk da cewa a kowane shekara akan gudanar da wannan taro, ya ka ga yadda na wannan shekara ya kasance?
Gaskiya wannan shekara na abun ya kayatar sosai.
Me yake jan hankalin ku wurin yin wannan taro a kowane lokaci?
To, abun da ke jawo hankalinmu ga domin mu samu jama'a sosai, yanda kuma ana zaman tare a Barakallahu.
To, ya na ga taron naku ya haɗa Musulmai da Kirista, wannan ya nuna zaman lafiyan da kuke a Barakallahu kenan?
Kwarai kuwa, zaman lafiyan kenan.
Menene kiranka ga sauran kabilu da su yi koyi da kabilan Gbagyi, musamman akan zaman lafiya?
To, mu kabilanmu na Gbagyi, yanda muke ƙoƙarin haɗin kanmu, muna so kowace kabila ita ma ta samu wannan haɗin kai ta mu tafiya tare.
Sunana Tanimu Ishaya. Yau ina cike da farin ciki domin wannan taro, domin matsayi da aka bani na chairman, aka bani ragamin mutane wanda zan yi jagoransu, wanda akwai Gbagyi, akwai kuma waɗanda suke sallah a cikinmu da kuma Christian, wanda duka muna taruwa muna zama domin mu tsada zaman lafiya a cikin wannan gari na Barakallahu da kuma Kaduna gaba ɗaya.
Menene burinku, musamman albishirin da za ka yi ma masu kallo da saurare?
Burin da muke da shi shine muna so mutane su sani da cewa ita Gbagyi, ita kabilan Gbagyi ba ta son faɗa, sai dai son zumunci da kuma tarayya da jama'a. Tana so ta dinga haɗa kai da mutane. Shi yasa ma kamar da na faɗi, shi yasa za ku gani akwai Musulmai wanda su ma suna cikin wannan meeting namu, su ma suna haɗa hannu da mu, amma kuma yarenmu ne na Gbagyi. Kuma muna ƙoƙari saboda duk abin da za ta ɓaci a cikin wannan gari namu na Barakallahu, muna ƙoƙari muna tackling nashi kamun ma ta faru. Albishir ko da nake ma mutane masu kallo su sani da cewa Gbagyi saboda zaman lafiya ne, kuma Gbagyi za ta yi gaba idan Allah ya yarda.
Sunana Ibrahim Zubairu Yuguda, Tafarkin Barakallahu.
To, Tafarki, na hango ka cikin wannan taro, kai ma Bagin ne?
To, akwai hanyoyin da muka haɗu da Bagi, amma ni Bahaushe ne.
To, gashi ka halarci taro na kabilar Bagi wanda suke gudanar da al'adu, ya ka ga yadda taron ya kasance?
A gaskiya taro alhamdulillah, saboda mu da muke Hausa, ko in ce Musulmai, sun yi mana tarba mai kyau, kuma dama can zamantakewa mai kyau shi yasa har mu ma muka yi sha'awan zuwa. Alhamdulillah, sun mana tarba mai kyau.
To, kana ganin irin wannan taro da ake yana daga cikin abubuwan da ke haifar da zaman lafiya a wannan unguwa taku ta Barakallahu, duba da cewa kun ɗauki kusan namba 1 akan zaman lafiya a jihar Kaduna?
Ai ba ma kusa ba ne, mu mun ɗauki lamba 1 ne fanni na zaman lafiya. Kuma wannan taro da ake, alhamdulillah, gaskiya muna ganin riban shi, saboda za ka ga Hausawa, Fulani da yarurruka da addinai daban-daban an haɗu a wurin, ana zumunci sosai. Kuma duk ƙarshen shekara ake, mu kanmu in muna wani sha'ani, duk wanda muka tura ma gayyata suna ƙoƙarin zuwa. To wannan hanyoyi ne da inda so samu ma gwamnati ta shiga cikin lamarin, a dinga haɗa wani al'adu, a haɗa mutane daban-daban mabambanta al'adu, yana ƙara danƙon zumunci sosai.
Sunana Ilyas A. Umar.
To, Malam Ilyasu, na gango ka gaba-gaba wurin wannan taro na Gbagyi Day. Ya ka ga yadda taron ya kasance?
Kai, ai taron nan ni kaina duk shekara ina jin daɗi, saboda duk shekara ne ake yi. Ka kuma ni Bahaushe ne. Saboda iya irin mu'amalan da muke tare da su, a zauna lafiya, a yi nishaɗi, balantana Christmas ya zo ko New Year, ka gan mu nan mu da su ba bambanci, saboda mun taso tare tun muna yara. Gaskiya abin ni yana mun daɗi.
A daidai lokacin da wasu ke raba kansu saboda bambancin addini, amma gashi a nan Barakallahu kuna abubuwan ku tare. Menene sirrin zaman lafiya a wannan unguwa naku?
Gaskiya sirrin wannan zaman lafiyan ba daga mu ba ne, tun daga iyaye da kakanni ne. Duk wanda ya zo garin nan ya zo garin nan na Bagi ne. Duk wanda ya zo ya ga mu'amalan Bagi da Hausawa a garin nan, muna cikin zaman lafiya ne. Tun duk wani Bahaushen da ya zo nan ya zo ya ga irin mu'amalan da iyayenmu suka yi, mu bai kamata a ce mu zo kanmu a rabe ba. Sai muka taso muka ƙara haɗa kanmu, mun yi firamare tare, mun yi nursery tare, mun zo mun yi jami'a tare, kuma muna nan, wasu ma sun yi aure amma muna nan a tare. To menene zai raba kanmu? Sai soyayya kawai ke ƙara ƙaruwa mu a koda yaushe.
Kira mun sauran wato kabilu da su yi koyi da wannan kabilan Bagi, musamman nan unguwan Barakallahu.
A gaskiya banda Bagi da suke wannan abin din, akwai Inyamuri, akwai Yoruba, akwai sauran yaruka wanda gaskiya na ce zan faɗo suna da yawa. Gaskiya su ma muna zaune lafiya a wannan gurin, babu wannan matsala din. Yanzu karke nan an tashi ko karke an jima ma za ka ga ɗakin wasu ne ina zaune, mu sha fira, ka gansu a gidanmu. Haka kenan, babu wani matsala tsakanin mu wallahi.
Sunana Master Joseph Musa.
To, Master Joseph, na hango ka kana daga cikin wanda kuka cashe a wurin wannan wuri. Ya ka ga yadda taron ya kasance?
Gaskiya taro alhamdulillahi, taro ya kayatar yadda ya kamata. Gaskiya sosai ya kayatar.
Menene kiran ka ga al'umma?
To, kirana ga al'umma shine gaskiya ina so al'umma mu haɗa kai. Yanda muka haɗa kai cikin wannan biki, yanda za mu haɗa kai ga al'umma gaba ɗaya, kasa gaba ɗaya, har jiha Kaduna gaba ɗaya, yanda za mu zauna lafiya. Yanda mun taru muka yi bikin Kirsimeti lafiya, haka ina so jiha Kaduna gaba ɗaya mu ringa haɗa kai domin mu kaunaci juna, yanda komai zai yi daidai, yanda tafiya kuma zai daidai.
Sunana Amina Abdulaziz.
Amina, na hango ki gaba-gaba a wurin wannan taro da wasu daga cikin matasan Gbagyi suka shirya a nan unguwar Gusoro. Ya kika ga yadda taron ya kasance, duk da cewa na ga ke ba Gbagyi bace ko?
Eh, ni ba Gbagyi bace, ni 'yar Adamawa ce.
Kenan zaman lafiya ne ya kawo ku wurin wannan taron?
Insha Allah zaman lafiya ya kawo, kuma kowane shekara nakan halarci wannan biki saboda ƙayatar wanda yake da shi da faɗakarwa.
Ya kika ga na wannan shekaran taron?
Eh, alhamdulillah, na shekaran nan ma komai ya yi tafi normal, ya tafi zamzam, an yi lafiya, an tashi lafiya.
Menene kiranki musamman akan mahimmancin zaman lafiya?
To, zaman lafiya dai shine ginshikin komai na rayuwa na duniya. Kai kanka in kana zaune lafiya za ka ji daɗi a cikin rayuwanka, balle a ce kuma kana zaune da mutane lafiya, babu abin da ya kai wannan daɗi.
Gashi yanzu me kiranki ko burinki a shekara ta 2024?
To, burin dai shine yadda aka san mu Barakallahu da zaman lafiya da haɗa kai, ba bambancin Christian, Musulmi ko kuma mai bautan gunki. To, kirana shine mu taru mu haɗa kai lillah domin Allah, a ci gaba da zaman lafiyan nan.
Bari mu ji, shekara ta 2023 wani ƙalubale kika fuskanta na rayuwa wanda ba za ki manta da shi?
To, ƙalubale, babu wanda bai fuskantar ƙalubale. Ni ƙalubale na da na fuskanta kawai rashin kuɗi, cashless policy.
Amma ai abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya, abin da ya damu al'umma a shekara ta 2020, an samu harka na 'yan bindiga.
Eh, to abin da ya dame mu kenan, tunda mu ma har ga Allah a cikin unguwanmu mu ma mun samu wannan ƙalubale na 'yan bindiga. To, abin da dai yake damun mu kenan a yanzu, mutum yana zama cikin ɗarɗar, cikin fargaba.
To, menene burinki a shekara ta 2020?
To, burina cikin 2024, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan harkan bindiga, Allah ya ba mu tsaro, ya ba mu shugabanni na gari da za su kawo mana ƙarshen wannan matsalar.
Masu kallo da saurare, masu iya magana kan ce laifin daɗi ƙarewa. Kun ga yadda aka gabatar da wannan taro na ranar Gbagi Day da waɗannan matasan Gbagi da ke unguwar Gusoro a nan Barakallahu cikin garin Kaduna suka gudanar domin murnan bikin Kirsimeti. To mu a nan za mu ce da fatan sauran ƙabilu za ku yi koyi da wannan ƙabila na Gbagi, musamman wurin ganin kun inganta al'adunku. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji nake cewa da alheri.